Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da bin diddigin ayyukan da aka sanya a cikin daftarin kasafin kuɗi a mazaɓun 'yan majalisun tarayya na dattijai, wakilai da kuma na dokoki da ke jihohi. Kuma wani labarin za ku wani labarin ci gaban kuma za ku ji cewa wannan hukuma ta International Human Rights Commission, wato hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa a jihar Kano, ta lashe takobin sanya kafar wando ɗaya da dukkan direban da yake tuƙin ganganci tun ba ma masu aron hannu ba. Jama'a, assalamu alaikum. Yanzu kuma ga takaitattun labaran daga tashar Zuma TV, wadda ni Ashir Shehu Kacako zan gabatar. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa da ke nan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Ambasada Comrade Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da sanya idanu tare da bin diddigi da ƙwaƙƙwafin ayyukan da gwamnati ta sanya a cikin daftarin kasafin kuɗi a mazaɓun 'yan majalisun jihohi, tarayya da kuma na dattijai. Kaftin Bakoji mai ritaya ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da kwamitin yayin ƙaddamar da wannan yayin ƙara ƙaddamar da wannan shiri a garin Kaduna. Ya ce kwamitinsu zai ci gaba da sanya idanu ƙarƙashin ita wannan hukuma ta kare haƙƙin bil'adama don ganin cewa dukkanin ayyukan da aka sahalewa 'yan majalisu, kama daga na majalisar dattijai, wakilai da ma na jihohi, sun gabatar da shi yadda ya kamata. Ya ce ba za su tsaya su zuba ido ana yi wa irin waɗannan ayyuka ta ci barkatai ba, domin wani abun ban takaici shine a mafiya yawan lokuta za ka ji wasu ayyukan 'yan majalisun tun ba ma na tarayya ba, ba kasafai ake aiwatar da su ba. Wasu kuma ana gabatar da su ba da nagartar aikin da ya kamata ba. Ya ce a madadin a yi aiki mai nagarta, sai ga an yi shi ko yaya, ba tare da daɗewa ba ga aikin ya lalace. Kaftin Bakoji ya ce hukumarsu za ta ci gaba da sanya idanu da bin diddigin ayyukan da haɗin gwiwar dukkanin hukumomin da suke da ruwa da tsaki irin su ICPC, EFCC da sauran makamantansu. Ya kuma yi kira ga ƙungiyoyin sa kai da kuma gungun jama'a da masu riƙe da sarautun gargajiya su haɗa hannu da wannan hukuma tasu don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya ce nuna halin ko in kula da ake yi a irin waɗannan ayyuka bayan an tabbatar da sanya su a cikin kasafin kuɗi shine ke haifar da koma baya ga mulkin dimokuraɗiyya a shiyar arewacin Najeriya. Ya ce yanzu sun samu daftarin kwafin dukkanin ayyukan da aka sahale domin gudanarwa a jihar Kaduna, kama daga mazaɓun 'yan majalisun dattijai da na tarayya, wato na wakilai da kuma na jihohi. Ya ce za su haɗa hannu kuma su tashi a tsaye haikan domin tabbatar da cewa irin waɗannan ayyuka ba a karkatar da su ba, kuma an aiwatar da su cikin nagartar aiki da kuma ingancin da ya kamata. Kaftin Bakoji ya ja hankalin al'umma da su kasance masu haɗa hannu da wannan hukuma ta hanyar labarta mata irin ayyukan da ake gudanarwa a yankunansu domin tabbatar da cewa an kai gaci a wannan lokaci. A wani labarin mai kama wani cigaban kuma, wato a jihar Kano, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa, wato daga ta ƙasa da ƙasa ce, ta tabbatar da ƙudurinta na sanya ƙafar wando ɗaya da dukkanin direban da yake aikata muguwar ta'adar nan ta aron hannu a lokacin da suke amfani da ababen hawa a kan tituna. Jawabin hakan ya fito ne daga bakin mataimakin shugaban hukumar ta ƙasa da ƙasa, wato hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa, Dr. Abubakar Rabo. Dr. Abubakar Rabo ya ce lokaci ya wuce da za a tsaya a zuba direbobi idanu suna kakkashe rayukan al'umma, wani sa'in kuma suna karereya su da rugurguza su ba tare da an kwaɓe su ba. Ya ce sun samo lasisi daga babban kwamitinsu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa duk wani direba da aka samu yana tuƙin ganganci ta hanyar aron hannu, matuƙar wannan gangancin ya yi dalilin salwantar da rayukan al'umma, to fa ko da ya mutu sai an tabbatar, sai sun bi diddigi domin tabbatar da cewa an biya diyyar mamatan ga iyalansu. Ya ce idan direba ya mutu, za su tabbatar da an biya diyyar ne ta hanyar gurfanar da 'yan uwansa da shaƙiƙansa da dukkanin waɗanda ya kamata su ci gadonsa a gaban kotu.
Kuma za a karya kadarorin da suka mallaka ne domin ganin an biya kuɗaɗen diyyar ga iyalan mamatan. Ya ce wannan ya zama wajibi, sai dai kuma idan an samu direban da ba shi da waɗannan kaya ko kuma 'yan uwansa ba su da wannan kadarorin da za su biya, to la shakka za a maka su a kotu tare da gurfanar da gwamnati, in ma dai gwamnatin tarayya ko ta jiha ko kuma ta ƙananan hukumomi, domin tabbatar da cewa an biya wannan diyya. Ya ce ta'adar aron hannu da direbobi ke yi abin ya fi ƙazanta a tsakanin Ƙarfi zuwa Kura da kuma Garin Malam da ke babbar hanyar express tashi daga Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna. Ya ce wannan al'amari ya tayar musu da hankali haikan, kuma wannan shi ya sanya suka yi ta rubuce-rubuce ga Majalisar Ɗinkin Duniya har ma ta sahale musu tun bayan da aka yi haɗarin da ya lanƙwame wasu matasa da suka wakilci jihar Kano a kakar wasannin da ta gabata wadda aka yi a jihar Edo. Ya ce wannan haɗari ya tayar musu da hankali, musamman ganin yadda zaratan matasa fiye da 20 suka rasa rayukansu bayan da suka ƙare doguwar tafiyar da suka kwana suna yi, ya rage tazarar da bata wuce kilomita 60 ko 50 ba su shigo ƙwaryar birnin Kano. Amma wannan ta'ada ta mugayen, wato irin wannan ta'ada ta aron hannu ta haifar da haɗarin da ya yi sanadiyyar rayukan mafiya yawa daga cikinsu. Ya ce wani babban abin ban takaici shine ma dududu ba a wuce tsakanin sati 2 ba aka sake samun aukuwar irin wannan haɗari kuma a wannan yanki, wanda ya sanadiyyar mutuwar fiye da mutane 15. Dr. Abubakar Rabo ya lashe takobin ci gaba da aiwatar da wannan aiki ba ji ba gani, kuma ta hanyar babu sani ba sabo. Wannan ta sanya shi in kira ga hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato Federal Road Safety Commission, da haɗaɗɗiyar ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW da kuma da sauran ƙungiyoyi cewa su fa kunnen direbobi, kai da ma 'yan uwan direbobin da dukkanin al'ummar da su kasancewa 'yan uwansu suna tuƙa ababen hawa, to fa duk lokacin da za su yi tuƙi su ja kunnen su, domin labudda matuƙar suka yi irin wannan ganganci ya haifar da haɗarin da aka rasa rayuka, su ma sai sun ɗanɗana kuɗarsu, domin kadarorinsu za a kaɗa wa ƙararrawa a karya a sayar domin ganin an biya kuɗaɗen diyya ga iyalan mamatan. Ta madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Zuma TV, a sharkace ke cewa mu zama lafiya.